محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, masu kallon mu maza da mata, ina maku barka da warhaka. Barka mu da sake saduwa a cikin ci gaban wannan shiri namu mai taken Daga Dausayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda cibiya Almajid ta ɗauki nauyin kawo maku. ‘Yan uwa masu albarka, yau insha Allahu dausayin da za mu shiga na Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu tsaya ne akan bayani dangane da abin da ya shahi ma'aurata, dangane da abin da ya shahi abokai, dangane da abin da ya shahi wanda suke zaune a guri guda. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani wanda za mu hiddo daga dausayinsa domin ya haskaka mana zamantakewa da muke yi da matayenmu, zamantakewa da 'ya'yayenmu, zamantakewa da abokanmu. Ba wani hadisi ba ne face faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: la yafraku mu'minin mu'minatin in radiya minha khulqan, in kariha minha khulqan radiya minha khulqan akhar. Wannan wata ka'ida ce wadda ba ga ma'aurata ba kawai, za ta shiga ko ina a tsakanin waɗanda suke zaune a tare, a tsakanin wanda suke a wani guri zaune, sawa'un aiki suke yi ko zama suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayanku ya ƙyamaci ko ya ƙi ko ya cutar da, daga fark, la yafruku mu'minin, kada wani mumini ya ƙi ko ya ƙyamaci ko ya cutar da wata mumina, ba dan komi ba sai domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in kariha minha khulqan, in ya ƙi wani hali nata, wata ɗabi'a tata. Kana da mata tana abin da baka so, kina da miji yana abin da baya baki so, kana da aboki yana ma abin da baka so, ka ƙi wani abu a tattare da shi. Annabi ya ce in kariha minha khulqan radiya minha khulqan akhar, ainihin zaka yarda da wani abu nashi. Ma'ana kamar yadda mawaƙi yake cewa: wa idza atal habibu bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'in. Masoyinka, har kika yadda kuka yi aure, har ta yadda kai, har kika yadda kuka yi aure da shi, har ka yadda ka aure ta, kenan soyayya ta hada. Har ka yadda kuna abokantaka, kenan soyayya ta hada. To dan haka kada ya sa ka kyamace shi, kada ya sa ka cutar da abokinka, kada ya sa ka wulaƙanta abokinka, kada ya sa ki wulaƙanta mijinki, kada ya sa ka wulaƙanta matarka saboda ka ki wani abu a tattare da ita, saboda kin ki wani abu tattare da shi, saboda kun ki wani abu a tattare da juna. Ku riƙa duba alkhairan junanku. In mutum ya cutar da kai, in mutum ya ma abin da baka so, to ka tuna abin da ya ma na alkhairi. Kuma sai wannan ya nuna mana wannan hadisi ka'ida ce wadda ke nuna cewa ashe babu wanda bai da aibi. Dan Annabi mumini ya ce, kenan za a iya kin wani abu tattare da mumini. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Don haka ba wanda bai da tauyaya, ba wanda bai da aibu. Ya zama ka'ida ce a kwakwalwarka, duk wanda zaka tarayya da shi ka ɗauka cewa ba zai rasa aibi ba. Wannan zai sanya maka idan aibin ya bayyana sai ka yi haƙuri, sai ka daidaita da abin da yake da shi na alkhairi don ku zauna lafiya. Da fatan wannan hadisi ya ƙara gyara alaƙoƙinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗu da ku a cikin sabon.
محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب.